Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Amma na mata barazana zan kashe mahaifiyarta ko kuma rusa mahaifiyarta, shine ta tafi. Ita kuma uwar na gaya mata ai ta bi saurayin da ake cewa ana ganin su tare, wanda kuma ƙarya ce, na yi ne domin na raba su. Kuma duk sharrin na mata. Ina gab da zama magajiyar sarauta, wato Empress, a ce yau an wayi gari wata ta sace min ‘yata da ita ce za ta gaje ni, ku ce na yi shiru? Na ci ƙaniyar shirin. Tafiya ta yi da baya kamar za ta faɗi tana kallon su. Riƙe bakin da ta yi tana ƙoƙarin neman jarumtar da ta rasa lokacin da ta ji abin da zai tarwatsa mata zuciya. Me ne miki da zafi, Naira? Me kika nema kika rasa? Na baki komi, na mallaka miki komai. Ta faɗa cikin kuka mai taɓa zuciya. Ta ma kasa tsayuwa da ƙafarta. Jingina ta yi da bango, duk da shekaru sun haura mata, amma da zafin mutumin da ka yarda ya ci amanarka. Me ne miki, Naira? Na baki damar ki mulki a fakaice. Na baki ƙarfin da ban bawa Joinda da Zariha ba. Na baki shi. Na baki komai don ki farin ciki. Miƙewa ta yi tare da zuwa gabanta ta kife ta da mari. Me yasa baki gaya min mulki ne a ranki ba? Me yasa tuntuni baki gaya min kina son kujerar da nake kai ba? Kin san yadda na ɗauke ki a raina? Kin san yadda nake jin girman ƙaunarki a raina? Ke ba ‘yar uwata ta nesa ba ce. Ganin ki nake kamar ciki ɗaya muka fito, shi ne za ki saka min da wannan mugun ɓarnar? Wani irin laifi ne miki haka ban sani ba. Goge ƙwallonta ta yi sannan ta saki murmushi tana faɗin. A lokacin da kika shirya kifar da ni, sai ga shi Allah ya kawo min jikata ta yi miki shirme ko? Ba zan kashe ki ba, ko na kama ki ba. Ai mun wuce wannan matakin. Ke fa kanki za ki kashe kanki. Mu je zuwa. Tana faɗar hakan ta juya tare da barin gidan, tana hanya amma kuka take sosai kamar yarinya. Domin ta kaɗa aini da ta ji irin cin amanar da aka mata, musamman na kusa da ita. Samed. Shiru fada ya ɗauka, an rasa wanda ya yarda da amincewa akan janye yaƙin da aka yi. Gani suke yi kamar akwai wani shiri da ya sa ta cewa an janye. Kallon juna suka yi kafin suka ce, anya wancan kurman bai shiga cikin al'amarin ba kuwa? Dan na san haka kawai ba za a janye yaƙi ba. Shiru suka yi, sanin Mirfawaz ce. Kuma gaskiya ba na tunanin ya shiga, na fi zargin kawai sun janye daga yaƙin ne kawai. Ni kuma na san zai shiga. Wa mu ne ba zai buɗe baki ya gaya mana ba, amma tabbas ya shiga yaƙin. Haka suka yi ta muhawara, ƙarshe dai suka tattara batun suka watsar. Sai batun yaransu da za a kai can ɗin. Lokaci guda suka tsayar da shawara da ra'ayi a kan nan da sati mai zuwa za su tura yaransu can inda Mehran yake. Da haka suka gama tsara komi. Bayan sun gama da ƙulla yarjejeniyar aikin su sannan suka bar gurin. Kallon Jasira ya yi sannan ya miƙa mata wata ‘yar kwalba ya ce mata, wannan a cikin abincin gidan za ki na bawa ana zuba musu, ke kar ki ci saboda gubar hana ɗaukar ciki ce. Ni ina son ko da za ku zauna da shi, don na san dole zai buƙaci mace, to ga shi nan ki zuba musu a cikin abincinsu. Ina son ke ki san yadda za ki shige mishi, sauran bayanin zan miki idan komai ya kankama. Kafin ƙarshen shekarar nan ki tabbatar kin samu kanshi. Sauran matan kuma. Murmushi ya mata sannan ya ƙura mata ido kafin ya raba mata abin da yake buƙatar ta yi musu. Kuma ta amince tare da yin alƙawarin sai ta sanya shi farin ciki a rayuwar shi. A can sashen Sultana Hoyam kuwa da Rakshan ne ke ta gurzarta. Bakinsa haɗe da juna saboda yadda yake gurzarta, ihu take yi. Gyara zaman shi a jikinta tare da mai da hankali a kanta. Ina son ka kashe min Mehran. Da sauri ya kalle ta, sannan ya fashe da dariya yana faɗin, baki da hankali. Cikin tsawa ta ce mishi, kana hauka ne? Ni ce bani da hankali, ni sa'ar ka ce, don ka ga ina kwanciya da kai? Ke baki da lissafi ne? Mehran ɗin zan kashe miki? Ko ce miki aka yi Ɗan kwikwiyo ne da zan kama shi na kashe shi? Baki san waye jarumi ba. Ko an ce miki haka kawai mayaƙan haɗin gwiwa za su janye ba tare da wasiƙa za su janye ba tare da wasiƙar sun janye ba? To shi ne dai ya saka su janyewa, ba wani ba. Ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ba wai don ka girgiza wanda ihun shi daidai take da tsawa lokacin damina ba. Sauke shi kawai aka yi, abokan gaba suka taro mana. Duk ranar da kuka kashe shi, wallahi toka wallahi babu wanda zai samu a ba tokar wanda zai samu a wannan daular. Yana gama gaya mata haka ya miƙe tare da barin ɗakin ma don haushi, yana shafa inda ta zabga mishi hannu. Abinci aka jera mishi, cikin wani irin yanayi yake kallon abincin. A hankali ya ɗauki tsinken sakacen haƙori ya shiga ɗaga abincin. Kallon sa ya sannan ya ce, "Amma yau ba Sultana ba ce ta yi abincin nan ko?" Kallon shi Shaira ya yi sannan ya ce mishi, "I, ranka shi daɗe, ba ta jin daɗi. Shi ne ta bar wa Mahadika girkin." Murmushi ya sannan ya ce, "To ku ɗauka don ba zan iya ci ba." Yana gama faɗar haka ya nufi ɗakin da Fazilatu Nisa take. Ya ƙwanƙwasa, tana kwance. Yana shiga ya hango ta cikin bargo, fitowa ya tare da fita can waje. Haka ya ta tsinko ganye har ya gama sannan ya nufi cikin gidan. Malamin shi ya samu ya zo karatu. "Malam, ka yi haƙuri, yau babu lokacin karatun nan, ina da mara lafiya ne a cikin gidan." "To Sultan Mehran, Allah ya ba ta lafiya," ya faɗa tare da barin gidan. Suna matuƙar girmama juna, kasancewar shi ɗin malamin shi ne, don haka yake girmama shi. Kuma yake mantawa shi wani ne a da can a baya, gudun kar girman kai ya hana shi morar addinin Musulunci. Shi ma yana girmama al'amarin Sultan kasancewar yana ba shi girman shi. Shi yasa idan zai kwana bai riƙe karatu ba, baya taɓa ɗaga kai ya ce zai tafi, kuma bai taɓa jin dan ya fi shi ilimi ya wulaƙanta kanshi ba. Hasali ma ana girmama juna da mutunta juna. Kuskuren da wasu suke samu kenan a rayuwa da zamantakewar mu. Bayan ya tafi shi ma Mehran ya shiga ba wa Fazilatu maganin da ya haɗa har da zufa. Tana sha yana kallon ta, can ya ga tana haɗa gumi. Da haka ya gyara mata kwanciya sannan ya miƙe tare da barin ɗakin. Domin ya lura da barci zai ɗauke ta. Kasa zama ya yi a karon farko da yake ganin ina ma da Ikram tana zaune. Ya tuna ranar da bai ji daɗi ba ta yi mishi wani shayi mai haɗe da kayan ƙamshi. Da haka ya shiga kicin ɗin ya ta duba kayan ƙamshin, yana gama haɗawa ya shiga zubawa a tukunya. Har da ganyen shayi ya rufe tare da haɗa mishi wuta sannan ya shiga haɗa mata wani farfesun nama na ƙaramar dabba. Kasancewar ana iya ajiye nama ya ɗauki tsawon lokaci a cikin ƙasar ta hanyar saka shi cikin gishiri yana tsotsar ruwan jikin shi. Haka ya saka yana ɗaukowa ya wanke tare da jiƙa naman. Bayan ya gama ne ya ɗauki komai ya wanke, yana kallon duk abin da Ikram take idan ta gama girki. Ba ta fita sai ta wanke kayan da ta ɓata. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Yarinya mai kama da aljanu." Haka ya kammala girkin yana mai jerawa a tire sannan ya nufi ɗakin Sultana ya ajiye mata. Sai da ya kawo mata ruwa ta wanke bakinta tare da zama ta fara shan shayin da ya kawo mata, don ta sha magani. Tana cin abincin tana kallon shi, murmushi ya mata domin baya jin wani abu na wahalar da kai kamar yadda take kallon shi cikin tausayi. Ganin hannunta yana rawa ya sa shi amsa yana bata yana mata hira har ta ƙoshi sannan ya tattara kayan ya nufi kicin da shi. Ya ajiye, Narjis ta shigo ta wanke. Sannan ta fara ƙoƙarin ɗaura wani ruwan da za a kuma buƙata. Shiga ɗakin ta yi ta mata, "Ya jiki?" "Da sauƙi, gashi Mehran ya kula da ni." Duk mutumin kirki zai so ya kyautata lahirar shi, don haka ba laifi ba ne don ya kula da uwa kamar ki. In ji Narjis, Allah ya biya mishi buƙatar shi ta alkhairi. Ya dawo mishi da abin da ya rasa ta hanyar alkhairi. Cikin wani irin kunya Mehran ya miƙe, wai shi nan ya ji kunya don an yi mishi addu'ar Allah ya dawo mishi da Ikram. Murmushi suka yi ganin ya fita kanshi a sunkuye yana murmushi, abin ya yi mugun mata daɗi yadda ya san abin da yake. "Sultana, ya kamata ku yi wani abu yarinyar nan ta dawo mishi, shekarun shi ƙara hawa suke, zai zauna ne babu mace?" "Ina sane da shi Narjis, ba na son a samu matsala ne. Zuciyar shi ita yake so. Su kuma sun shirya za su turo 'ya'yansu. Ba na so ya zama na ya zaɓi ɗaya a cikinsu. Shi yasa nake addu'a Allah ya kawo ta kafin lokaci ya ƙure." In ji Sultana. "Ni kuma tsoron kar ta zo komi ya sauya nake. Tsoron kar ƙaddarar masarautar nan ya shafe ta nake. Sultana, ba na son ta zama ɗaya daga cikin masu la'antar masarautar nan. Ba na son Ikram ta samu ƙarfin mulki, na fi son ta samu soyayya ya gina zuciyarta. Sultana, kar ki manta matuƙar ƙarfin mulki ya shige ta, Daga nan komai zai zama ya rikice, babu mai iya tanƙwara ta, babu mai iya gaya mata sai abin da masu zagaye da ita suka gaya mata. Ikram bata san komai ba sai faɗa da zafin rai, ta ya za mu bar ta a jikin shi? Bayan ƙura mata ido Sultana ta tana mamakin yadda aka yi bata fahimci abin da yake faruwa ba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa tabbas rayuwa da mutuwa duk tsari ne na Ubangiji. Amma ba na jin a raina hakan shi ne mafita. Ikram za ta dawo jikin Mihran saboda ita ce ƙashin bayan dukkanin mulkin shi. Abin da zai faru yanzu ko wani lokaci duk sha'anin Ubangiji ne, babu mai iya goge ƙaddarar wani. Da na goge zanen ƙaddarar Ikram da Mihran, domin ko babu mulki sun cancanci zama da juna, ko babu komai suna buƙatar soyayyar gaskiya. Akwai abin da na sani akan wannan yanayin. Abu ɗaya ne zai iya karya ƙarfin faruwar al'amarin Ubangiji. Turo ƙofar ne yana ta ƙarasa abin da za ta faɗa wanda shine abin da zai rage ƙarfin tasirin. Ranki shi daɗe, an yi baƙi daga fada, in ji Shaira. To ka ce musu ga ni nan zuwa. Ta faɗa a sanye tana kallon Narjis. Saka rigarta ta yi sannan ta ɗaura babbar alkyabba ta fito daga ɗakin. Falon suka shiga a razana suka miƙe don ba su yi tsammanin tana raye ba. Fasilatun Nisa, zauna mana kar ku damu, me ke tafe da ku? Zama suka yi tare da kallon juna sannan suka ce ai mun zo gurin Sultan Mihran ne kuma Fudel kira shi mana. Ta faɗa tana kallon su. Narjis ba su ruwa da shayi, a'a mun gode hakan ma ya ishe mu. Fitowar Sultan Mihran ya sa su miƙewa tare da gaishe shi, zama ya yi tare da kallon su. Miƙa mishi tiren shayi aka yi ya ɗauka tare da kaiwa bakin shi ya ce musu hmm. Yayin da ya musu alama da hannu yana jin su, ɗaukar ƙafar shi ya yi tare da ɗaurawa a kan ɗaya yana kallon shayin shi. Ba su iya zama ba suna daga tsayen suka dukar da kansu. Sultan daga Bahrain an aiko da saƙon, suka ciro takardar tare da miƙa mishi. Karanta karanta shi Fudel, in ji Sultana. Amincin Allah ya tabbata ga adalin shugaba na ƙasar Samet. Wannan saƙon ta godiya da jinjina ce sannan muka maka albishir da baka sarkin yaƙinmu Sakinatu Bintu Abu Waƙas idan ka amince ka amshi wannan saƙon da girmamawa. Muna maka fatan alkhairi da nisan kwana. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kallon Sultana bai ce komai ba ya miƙe abin shi domin bai da ta cewa sai abin da ta ce mishi. Me yasa ba ta jin magana? Me yasa ta yi iyaka da shi? Me yasa ta zaɓi Me yasa ba ta taɓa tunanin shi ba? Ba kowa ba ne matuƙar ba ta tare da shi, gurbin da ya zaɓa mata ga shi nan ana shirin cikewa. Ku maida musu saƙon godiya sannan tana da alamar shiga masu tsayawa a matan da Sultan zai zaɓa, ƙofa a buɗe take. A'a, idan za ta iya jira nan da shekara 10 to. Juyawa suka yi suna kallon shi cike da mamaki, wannan wani irin yanayi ne haka? Juyawa ya tare da barin gurin ya nufi can backyard na gidan ya tsaya yana kallon dajin da ke bayan gidan cikin wani irin kewa na musamman. Ba zai iya kamanta iya adadin kewarta ba. A yanzu ya yarda da cewa yana masifar ƙaunarta amma ba zai iya amai ya lashe ba, ba zai iya juyawa maganar shi baya ba, ba zai iya kallon tsabar idanun jama'a ya ce musu yarinyar da ta yi aure da wani yake so ba. Waye zai fahimci ainihin sirrin shi? Ita ɗaya ce mahaukaciya kawai ta lalata mishi komai sannan ta yi nesa da shi. Amma wannan hukuncin da ka yanke fa? Juyawa ya kalle ta sannan ya murmushi yana kallon yadda iska yake kaɗa ganye. Za ta kuma magana ya juya tare da kallon ta yana mai naɗe hannun shi a ƙirjin shi. Dole ta yi shiru amma kuma yanayin yadda fuskarta ta nuna kamar bata ji daɗin abin da ya ba. Sau da yawa muna iya sauya ra'ayinmu sai ba mu cika son tilastawa ba. Ta faɗa a sanyaye. Bai ce mata uffam ba har ta gama magana za ta fita sai kuma ta tsaya tare da cewa bai zama dole ka ɗauki abin da na ce ba matuƙar aka san girma da darajarka ba ta a zuciyarka. Tabbas iya shi ya ishi maƙiyanka buga ka da ƙasa ba tare da sun yi amfani da wani makami ba. Da iya soyayya akan salwantar da rayuwar sarakunan baya, don haka kar ka zurfafa abin da ba zai fidda kai cikin sauƙi ba. Tana kai aya ta yi ficewarta domin lallai ranta ya kai ƙololuwar ɓaci kuma ba ta son ta nuna mishi hakan har ya fahimta.
Sam ba ta ƙaunar dalilin da zai sanya ya fahimci ba ta ƙaunar yarinyar, ko soyayya da take wa yarinyar ya fita a ranta, sai dai kamar yadda ta sha faɗa a baya, sarakunan daular kamar waɗanda aka musu tsafi da macen da suke so. Idanunsu rufewa yake, ba sa ji ba sa gani, sai sun tsinci kansu a gaɓar mutuwa suke iya gane illarsu. Ita kan tana tsoron kar wani abu ya faru da shi domin ba ta iya jin za ta yafe wa kanta. Da haka ko ta halin ƙaƙa sai ta dakatar da shi wannan makauniyar soyayyar da yake wa Ikram. Tana tsoron kar soyayya ya zama illa yadda ba zai iya dakatar da ita ba. Tana shakkar kar maƙiya da kishi ya kai wasu amfani da Ikram domin cimma manufarsa a kanta da shi, a kansa. Babban dalilin da take iya hangowa domin dakatar da wannan makauniyar soyayyar ba komai ba ne matan da suke ƙoƙarin shiga rayuwarsu da iyayensu ba ƙananan shu'uma ba ne. Domin in haka aka bar su Ikram sun dama ta sun shanye, kuma za su iya mata dalilin da zai sa ta tsani kanta da shi kanshi Mehran ɗin. Kai ina, ba ta jin za ta bar shi haka ya tafi kamar yadda suka zalunce ta. Dole su ɗauki alhakin ramuwar gayya. To kuwa idan ta rama ba za su yi haƙuri ba, za su ce sai sun ga bayan shi. Ji take kamar ta kurma ihu domin ba ta da wata hikima. Komai ya tsaya mata cak. Narjis, yanzu na ga amfanin tsoronki domin Mehran ya makance a kan mace. Don Allah ki yi wani abu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.